Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To assalamu alaikum ‘yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da juma'a, da fatan kowa ya yi sallar juma'a lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya. Ina al'ummomin Nijar? To alhamdulillah, yau ma mun zo muku da wani labari. Mai girma Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya taya riko, Allah ƙara basira da hazaƙa. Mun ga kwalta da ta tashi wanda daga garin Zandar ta nihi Agadas, wanda a lokacin mulkin azzalumai karnukan farauta aka ba su, da yake sun raina mutane, daga tani da ta wuta suka barta ta lalace. Na rantse da Allah, duk wanda ya bi hanya wannan, duk uban da ya bi ta ga rami ne. Motocin mutane a muntasar ɗinsu yana mutuwa, suna kare suna mutuwa, amma saboda ba 'yan ƙasa ba ne a gabansu ba su damu ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah kuma Ubangiji sojoji ya taya ku riƙo. Ina mahaukatan karnuka masu kirarin cewa ku wa'annan mutanen da ke haushi ba 'yan Nijar ba ne kuce so, ba kishin ƙasa ba ne a gaban ku, ku matsalar mu da ku Bazoum kuce so, mu kuma ƙasa muke so. Kenan kun ga farraƙu da mu da ku, haza farraƙu baini wa baina. Mu kuma Nijar ce muke so da al'umman Nijar. Ku sani yau mu Nijar zaman da muke, duk wanda ya zo ya ce zai yi gaskiya, yan mu aiki ya kare mutuncin 'yan Nijar, da ya Allahu za mu ba da jininmu da rayuwarmu a kan shi domin a tahi tare, saboda mun gane ƙaryar da aka yi a baya, ko ba gaskiya ba? Yau ‘yan uwa, ku saurara ku ji da kyau abin da zan gaya muku yau. Wallahi sama tallahi, duniya wani sauran daɗi ya ƙare, mai rabon ya tsira ne kawai zai tsira. Ku duba ku ga irin masifar da aka jefa Sudan akan kafa wannan demokaradiyyar banzar da bata da amfani. Yau Sudan, na rantse da Allah, ga su nan birjik ana kashe mutane a zubde. Haka kuke so ƙasar mu ta zama? Ku duba ƙasashen Larabawa, ƙasashen wani ya san ƙasar Siriya, wani bai san ƙasar Siriya ba. To ƙasar Siriya ita ce ake ce ma ƙasar Sham. A cikin Kur'ani ƙasar Sham take. Ƙasar Sham da aka fara yaƙin NATO, kowa ga aka fara yaƙi a tumɓuke Bashar al-Assad. Wallahi Larabawa saboda yanzu na yanzu wasu su sun lalace shugabannin ta suka yi sun ware shi daga cikin ƙungiyarsu. Amma kun san menene abin da zai baku mamaki? Ba irin yadda dabbobin ECOWAS suka yi ba, aladu, birai, karnuka. Da aka ware Assad daga cikin ƙungiyar, magani iya shiga, abinci iya shiga, mansa ana siye. Har ta kai ta kasa Saudiya da kanta da suka ware shi, suka yi taro ƙarshen Laraba suka ce sun dawo da shi. Ba irin waccan hanyar da karnuka ba su talan aladu su alade Alassane Ouattara suka ba. Syria akwai gari da ake ce ma Idlib, iyaka da Turkiya. 'Yan tawaye a nan suke, yankin Idlib da sojan Amerika. Akwai gari da ake ce ma birnin Aleppo, su ne suka yi shan wuta. Babban birnin ƙasar shine ake ce ma Damascus. Damascus an yi waɗanda aka kashe mutane unguwar Babu Amr. Wallahi wanda 'yan taimako suka zo sai kawunan mutane suka tarro da ƙwaƙwallo mutane da fata a zubde. Kuma akwai yankin tsibirin iyakarsu wanda ake ce ma Tuddan Gola, saboda tsabar tsagwaron zalunci, ku duba Isra'ila daga ƙasar ta tsallaka ta je ta kama Tuddan Gola ta riƙe saboda neman bala'i, wanda ta kai ta ka har ta ɗau jirgi ta kai hari Damascus, ofishin jakadancin Iran, ta kashe ma Iran mutane wanda Iran ta maida mata murtani. Yau ina 'yan Nijar mahaukata masu cewa wai kaza kaza a yi yaƙi a Nijar? In Allah ya yarda da malummanmu da 'yan ƙasa muna addu'a bin ma fata yaƙi. In mutum ya garrama yau ya leka Sudan, yau birnin Khartoum, Mayurno, Omdurman, Gadar, Rasha, na rantse da Allah suna cikin masifa. 'Yan Sudan yau an yi lalacewa da gawal mutane a zubde, amma daƙiƙai haka suke so ƙasar mu ta zama saboda kafa demokarasiyyar banza wanda ba ta da amfani. To mu ba demokarasiya ba ce a gaban mu. Mulki, duk wanda ya zo mulki zai kare mutuncin 'yan Nijar, ya kare darajar 'yan Nijar. Wallahi da ya Allah muna goyon bayan shi. Muna goyon bayan shi. Ku duba ƙasashen Larabawa ku gani kaf yanda suka wa Siriya, amma abinci shiga ke da magani. Amma mu ku duba ku ga baki saboda tsabar tsagwaron kin Allah irin na baƙaƙen mutane da daƙiƙanci aka sa su Tinubu suka sa ma Nijar takunkumin, wai har aka samu karnuka 'yan Nijar aladu wanda suka yi murna da wannan abin ƙasarsu. To yau ƙasa ta banna so yau Nijar ta koma kamar yankin Idlib ko Aleppo ko ta zama kamar Karnunus inda ake gabza ƙazamin hada. Ku shiga yanar gizo ku gani. Kuma ƙungiyar Hamas da kuka gani da take yaƙi, wallahi ba da sojojin Isra'il ba ne take yaƙi, da Amerika ne take bugawa. Ku duba ikon Allah, sarauta Allah. Wallahi duk abin da za mu yi ƴan uwa, wallahi mu kiyaye Allah, saboda Allah ba mutum ba ne. Duk yanda mutum ya kai baya son kan Allah yana son ka, wallahi ba abin da za a yi.
Ƙarhin makamin Faransa da ƙungiyar ECOWAS wallahi ba su isa samu mu ja da baya ba. Rai ne gare su, rai ne gare mu. Na rantse da Allah, rai ne gare su, rai ne gare mu. Kuma ƙasar mu ƙasar mu ce, sojojin mu sojojin mu ne. Ku duba yau 'yan ƙungiyar Hamas ku gani, sojojin Birtaniya da na Amerika suna cikin ƙasar wannan Falasɗina ana buga da su, amma a ɓoye ana ga kamar da Isra'il ne ake yaƙi. Ku shiga ku gani irin makamman da ake bugawa. Ni a duniya ban ga babban kafuri irin Benjamin Netanyahu, wallahi ban gan shi ba. Ku duba ku gani, an kashe ƙananan yara, an kashe. Wai wannan ne kuma Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa wai har ake magana wai akwai Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya, ku ji da kyau baƙaƙen ƴan uwana, tana aiki ne da Yahudu da Nasara, amma kai baƙi kai ta kanka. Akwai ɗan Najeriya wanda ya magana, Aminu G Town. Aminu G Town duk abubuwan da yake faɗi ban taɓa shiga shayin shi ba, ban taɓa ambato shi ba, amma ya faɗi maganar da ta burge ni. Ƙasashen Larabawa yau muna son Larabawa ne yau saboda musulunci yan uwa. Ku duba yadda muke tausayin su yau, ku duba lalacewar da aka yi kaf a duniya. Baƙin mutum ne ya ƙaran Benjamin Netanyahu akan zaluncin da yake yi, amma ku kalli arzikin ƙasashen Larabawa da kuɗin su. Ku duba ku gani, wallahi wallahi yau Larabawan wannan yanda bisa son mu karnuka sun himu. Aiki za ka wa Balarabe ya ce ma ya kalb, ya ce maka ya abud, ya gir, ya ce ka ce Allah, wallahi ya ce ga takalmi ta ka gaya wa Allah. Wallahi Allah, wannan abin da Aminu Jita'u ne gaya muku ma kaɗan ne ƴan uwa. Wallahi yau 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 wa'annan mutanen yanda bisa ƙaunar mu bisa san mu, wallahi ya wuce misali. Allah kaɗai ya san abin da ke gan. Tunda in da akwai wanda da za a bashi dama, wallahi sai ya shimfiɗa baƙaƙen mutane in sun kai ina ne daga nan duk ya hausu da katafila da niƙe su. To Allah ya ruwa mu asiri, kuma Allah ya zamnar da ƙasar mu lahiya. Ƴan uwa masu son su ga ƙasar mu ta tarwatse, ta ruguje, ta zama kamar Khartoum ko Mayurno ko Omdurman, wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya. In Allah ya Nijar ba za ta zama kamar yankin Tugoza ba, birnin Makele ko Amhar. Ƙarya kuke in Allah ya. Addu'a kuma muna nan muna yi, Allah zamanar da ƙasar mu lahiya. Ƴan ƙasa na gari, Allah saka muku da alheri. Kuma tsuntsu da ya bar shi kashi, Allah ya ka taki gona. Wanda ya gabata mishi ba mulki ne zai iya barin ƙasar. Mu ma a sanadin mulkin waɗannan da aka juye ne muka ga ƙasar ba ta ba muka huta. Eh.